Duk wata nasara, duk wata nasara da ɗan adam zai nema, duk wata nasara da wata al'umma za ta nema, nasarar Allah ya ƙulla alaƙa da wannan nasarar da tsoron Allah. Idan har bara mu zan masu tsoron Allah ba, in har bara mu zan masu tsoron Allah ba, ba za mu ga abin da muke so ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙulla alaƙa tsakanin alkairan duniya da lahira da tsoron Allah. Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin alkairan duniya da lahira da tsoron Allah. Duk wani abu da ɗan adam ke nema mafita ce a rayuwa, Allah sai ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, duk al'ummar da ta tsare tsoron Allah, duk jama'ar da ta tsare tsoron Allah, duk mutumin da ya tsare tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita a rayuwa. Duk abin da yake cakwarkwadewa ya cunkushe, Allah ya ce tsoron Allah kan buɗe wannan abu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zai samu mafita. Da gaske Allah yake ko kuma da wasa yake? Da gaske ne.